Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Hukuma. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cak ya ɗaga ta da niyyar ya juya ta gaba ɗaya ya canza mata position na kwanciya. Ya manta cewa bacci take. Cikin baccin ta ji kamar tana tashi sama, hakan ya sanya ta razana ba kaɗan ba. Take kuma baccin ya yanke, sai dai kafin ta kai ga buɗe idanunta, ƙwaƙwalwarta ta aika mata da saƙon ɗaga ta aka yi. Cikin tsananin razana ta dunƙule cikin jikin shi gaba ɗaya tana sakin ƙara. Ƙarar da ta gigita shi saboda bai taɓa kawowa ran shi za ta iya farkawa ba. Gigita shin da ta yi da ƙarar da ta ƙwalla da yadda ta dinga ƙoƙarin zillewa daga hannunsa, don har ga Allah ta manta a duniyar da take. Ba kuma ta gane waye ba, ya sa gaba ɗaya suka zube saman katifar ita da shi. Dan idan ya sake ta ta faɗi ita kaɗai duk da saman katifar ne, ya san dole ta ji zafi. Gaba ɗaya ya danne fiye da rabin jikinta, da sauri cikin cool voice ɗinsa yake faɗin, "Calm down, calm down." Sai dai ina, kunnuwanta ma ba su iya jin me yake faɗa ba, burinta kawai ta ma ture ko ma wane ne. Ganin ta kasa gane me yake faɗi sai ya sa hannunsa guda ɗaya ya kama haɓarta ya riƙe. Cikin ɗaga murya ya sake faɗin, "Wake up mana, ni ne fa ke, ke." Sai a sannan ta ɗauki muryarsa, gaban ta wani mummunan faɗuwa, sai ta tsaya cak da ihun da ta soma. Yayin da ya tsaya shi kuma yana kallon fuskarta na wasu sakanni. Ganin ta tsaya ya sa ya zare jikinsa a hankali ya miƙe tsaye. Har yanzu bata buɗe idanun nata ba, sai dai ta murgina ɗayan side ɗin ta yadda za ta juya masa baya. Tana jin yadda bugun zuciyarta ya daɗu. Haka nan ƙirjinta ya ƙara riƙewa tana fidda numfashi a hankali. "Ki tashi ki yi sallah," ya furta yana ficewa daga ɗakin. Sai da ta tabbatar ya fita sannan ta miƙe a hankali ta zauna, jikinta ta bi da kallo. Wani haushi ya kama ta. Yanzu a haka ya shigo ya ganta, me ma ya kawo shi ɗakinta? Sai ta ja tsaki ta miƙe a hankali saboda yadda ciwon ƙirjin nata ke daɗa ƙaruwa. A dudduƙe ta nufi banɗaki. Hancin da ta dinga buɗawa tana jin yadda ƙamshin turarensa ya kama jikinta. A ɗan shigarsa ɗakin, babu niyyar wanka a tare da ita, amma ta san cewa dole ta rabu da rigar. Idan ba haka ba, ba za ta daina jin ƙamshin turaren ba. Hakan ya sa ta fidda rigar ta haɗa ruwan wanka ta shiga. Yana fidda kayan jikinsa zuwa na motsa jiki yana jan tsaki kaɗan kaɗan. Tunani ya ƙi barin ransa, me yasa bai ƙyale ta ta faɗin ba, da ba za ta ƙara irin wannan kwanciyar ba. Me yasa ma ya damu da sai ya gyara mata kwanciyar? Hakanan ya gama shiryawa cikin riga armless da wando iya gwiwa, wanda hakan ya sake fidda ƙirar jikinsa ta ƙaƙƙarfan namiji. Da sassarfa ya fita daga ɗakin ya fita falo ya buɗe wata ƙaramar ƙofa da ta sada shi da ɗakin motsa jiki. Babban ɗaki ne wanda ya haɗa duk wani nau'in ƙarafa da na'urori. Kai tsaye ya haye saman ɗaya daga cikin kayan motsa jikin. Yana yi yana sauraron labaran duniya daga babbar TV ɗin da ke manne a ɗakin. Daga wancan channel ɗin idan sun gama ya juya zuwa wata. A haka sai da ya shafe kusan awa 1.5 sannan ya sauko ya ciro ɗaya daga cikin towel da ke rataye a ɗakin. Ya soma goge gumin jikinsa. Yana zama kan wata cushion chair da ke ɗakin sai da ya huce sosai sannan ya ɗauki ruwa ya soma sha. Yana duba wayarsa da bai jima da kunna ta ba. Minti 15 a haka sannan ya fito daga ɗakin, sannan ya tadda falon fes da shi daidai lokacin gugunsa da ke ɗauke da warmers guda biyu a hannunsa. Da alamu girkin safe yake haɗawa ya fito daga kicin. Cikin matuƙar girmamawa ya zube yana gaida shi, ya amsa mishi yana yin gaba. Sai kuma ya dakata ya dawo da baya yana ɗan wani nazari. Yana ganin ya kamata ya dakatar da Williams da Andrew. Ya canzo da mata duk da cewa shi ɗin ya fi jin daɗin aikin mazan. Williams ya kira shi, "Yes sir," ya faɗa da sauri yana ajiye kwanukan hannunsa saman tebul ɗin, sannan ya garzayo da sauri ya zube a gaban Haidar ɗin. "Ina son na ɗan baka hutu na wata ɗaya, ba don ka yi min wani abu ba. Bayan wata ɗayan zan yi magana da kai sai ka dawo. Ka jira ni na shirya, idan na fito zan baka abin da za ka riƙe na wata guda. Kai da Andrew." Sosai hankalin William ya tashi don kowa faɗi yake yi sa'ar gidan aiki, ya kuma yi sa'ar ubangida mai kyauta da tausayi. "Sir, ina fata dai ba wata matsala ba ce." Hannunsa ya ɗaga, "I, kada ka damu, za ka dawo bayan wani lokaci." "To, na gode mai gida."
Ya faɗa cikin nuna girmamawa, yana jin daɗi da ya kasance ba wani abu ya aikata ba da zai raba shi da gidan. Daga haka Aliyun ya wuce, shi kuma ya koma wajen dining ɗin ya ci gaba da gyarawa. A hankali ta shirya cikin atamfa, riga da siket da suka zauna sosai a jikinta. Dan ba ta da wata tufa da ta wuce atamfar, saboda ta fi son ta sosai. Gashinta ta gyara, sai ta ware ɗan kwalinta kawai ta yafa. Tana jin yadda hanjin cikin take naɗewa waje ɗaya. Dole tana buƙatar abinci, sannan cajin wayarta ya yi low, tana da buƙatar jona caji. Hakan ya sanya ta dole fitowa falon. Cajin ta jona, sannan ta nufi saman dining ɗin, ta ja kujera ɗaya ta zauna. Ita kam gaba ɗaya takaicin yadda namiji ke shiga kicin goɗe-goɗe da sunan koko ya yi girki take. Namiji ma kafiri. Da yake tsantsamin ya Haidar ɗin, da duk tsantsamin ya Haidar ɗin ya tashi a banza kenan, take rayawa a ranta. Yanzu ma banda mahaukaciyar yunwa da take ji, da kanta za ta shiga kicin ɗin ta ɗan dafa wani abu. Sai ta janyo ruwan zafi ta haɗa tea kawai ta soma kurɓa. Lokaci-lokaci tana tunanin gida da abin da suke yi yanzu. Wani sashi na zuciyarta kuma tunanin makaranta take yi. Tunanin da take ne yasa bata ji tahowarsa ba, sai kamshin turarensa da ya cika mata hanci. Hakan ne ya ankarar da ita, ta ɗaga kanta, ashe tsaye yake a wajen. Yana buɗe kwanukan gami da duba abin da aka dafa ɗin. Sanye yake da wata fara ɗin shirt, cotton mai gajeren hannu, sai wando three-quarter, shi ma fari tas da shi, haka ma slippers ɗin ƙafarsa. Duk wanda ya san shi ya san shi da son farar tufa tun asali. Sai ta ajiye kwaf ɗin hannunta tana faɗin, "Ina kwana." Ba yabo ba fallasa ya amsa, sai dai bai dube ta ba. Kana ya ja kujera ya zauna ya fara kurɓar tea ɗin shi ma. Za ta bar wajen yana duba uban saƙonnin taya murna da suka cika mishi waya. Yana amsa wasu, wasu kuma ya wuce, don yawan saƙonnin da ‘yan matan suka yi mishi ma ya sa ya ga alamun mace bai buɗewa. Idan ya ga alamun mace ce bai buɗewa, sai ya wuce gaba. "Ki zauna ki rubuta duk abin da za ki iya buƙata," ya faɗa a taƙaice. Sai ta amsa tana yin gaba ta ƙarasa wajen wayar da za ta ɗauka. Daidai sannan Williams ya buɗe ƙofar kicin ɗin zai fito. Haidar da ke cin chips ya kalli ƙofar, ya maida idanunsa ga farantinsa. Sannan ya ce masa ya koma ya fita ta baya ya jira shi a waje, zai same shi a can. A ladabce ya amsa ya maida ƙofar ya rufe ɗin. Tana cire wayar sai ga kira ya shigo. Dr. Nasrin ce wacce tun a jiya suka yi musayar lambar juna. Sai ta ji daɗin kiran nata, don haka ta wuce da ita a hannunta zuwa ɗaki, sai da ta shiga ta samu waje ta zauna sannan ta ɗaga. "Mrs. Dabo, an tashi lafiya?" Murmushi Zara ta yi, yanayin faran-faran ɗinta kamar na Hindatu, sai dai nata natural yake kamar yadda take natsatsiya tun daga fuska. "Lafiya lau, amaryar Jafar." Dariya ta ɗan saki, "Amarci ai mun bar muku. Mu da muka kwan biyu." Sosai suka gaisa a sake kamar wasu tsaffin ƙawaye, sai ta ce da ita, "Ya shirye-shiryen anjima kuma?" "Kin ganni a wajen gyaran kai, kantin wata babbar makeup artist ce. Na ce ko a nan za a mana makeup anjima a yi mana booking, sai su biyo su ɗauke mu daga nan mu wuce ko?" Idanu Zaran ta waro waje dan ƙari yo ita ai ta manta ma da wani zancen dinner ta anjima, baya ga haka ma ina ita ina saka kanta inda Allah bai kai ta ba, shi kansa uban gayyar bata ga fuska ko alama ba, bare ma a je ga batun zuwa makeup. Wa ya aike ta bare ya ga ta daɗe? Allah ya taimake ta. Take ƙaryar Allah ya taimake ta. Take ƙaryar da za ta yi ta ƙwaci kanta ba tare da Dr. Nasrin da ɗin ta fuskanci komai ba ya zo mata. Sai ta karya da murya, "Ayya, zan so hakan amma kin san halin shi ba. Ban jin anjiman nan zai yarda na je." "A'a, ya zai mun haka? Amma dai bai kyauta mun ba. Oga, amma dai bai kyauta mun ba Oga Haidar, kuma ai ya sani. Kuma ma ai ya sani Mr. and Mrs. ne, let me call Jafar ya masa magana ya barki." Tana ƙoƙarin tsaida ta tuni har ta katse wayar, sai ta bi ta da sauri, sai dai an shaida mata busy. Hakan ya tabbatar mata har ta kira ɗin. Wayar ta ajiye ta ɗora hannu a saman kanta, "Inna lillahi." Ta faɗa. Ta fara jimantawa kanta, sai ta damu gaba ɗaya, ta kuma zauna zaman jiran jin abin da zai biyo baya. Minti 5, minti 10, 20, 30, awa 1, 2, 3, shiru. Dr. Nasirin bata kira ta ce komai ba. Hakan sai ya sa hankalinta ya kwanta, ta ci gaba da sabgarta cikin ɗakin. Cikin awa ta huɗu ta ji ana knocking a ƙofar falon, sai ta share saboda tana tsammanin yana cikin gidan. Jin knocking ɗin na sake daɗuwa sai ta ajiye wayarta ta miƙe. Shiru falon babu kowa, sannan tebul ɗin ma babu komai, duka an kwashe.
Ɗauke idonta ta isa ƙofar ta buɗe, mace ce a tsaye sanye da uniform na sojoji, fara ce 'yar tsamurmura mai ƙaramin jiki. Gefenta wata ce sanye da kayan gida, sai dai ita waccan ɗin tana da garin jiki. Cikin fara'a suka soma gaida ta, ta amsa musu fuska a sake, sannan suka fara mata bayani, "Oga ne ya aiko mu. Za a shigar da kaya, sannan kuma idan kin shirya za mu kai ki." Matsawa dai suka fara shigar da kayan abinci ne da su lemuka da drinks, sai dai kuma bata gane idan ta shirya ba, don haka ta jawo wayarta sai ga kiran Dr. Nasrin. "Diya ya ce za ki zo, amma fa ki hanzarta." Wata take wa daga ita sai mu, "Okay to," ta faɗa ba don ranta ya so ba, don dai kawai ba ta so ta yi wani abu da zai fallasa abin da ke tsakaninsu ne da Haidar ɗin. Sannan bugu da ƙari idan ta fitan ko banza ta ga gari, ta huta da wannan zaman kurkukun da ta wuni. Ɗaya daga cikinsu ce ta buɗe mata bayan lafiyayyar motar ta shiga, sannan su ma suka shiga suka tada motar. Suka fice, mai gadi ya ja ƙofar ya rufe. Babban wuri ne wanda kana kallon sa ka san ya tattara mata masu aji da wayewa. Tana shiga masu karɓar customers suka tare ta, ta tambayi inda dakta ɗin take, suka mata jagora. "Oyoyo, kin yi sauri amma," Dr. Nasrin ɗin ta faɗa cikin fara'ar nan tata. Sai Zaran ita ma ta yi murmushi tana zama inda ta matsa watan suka shiga hira kafin a zo kansu. Dr. Nasrin ɗin ta ce a fara yi wa, tana ta addu'ar Allah ya sa lokaci ya ƙure kafin a zo kanta, don har ga Allah ba ta so, sai dai addu'ar tata ba ta ci ba. Nan da nan aka gama yi wa dakta ɗin aka zo kanta. "Light make up please sister," ta faɗa wa mai yi mata kwalliya. "Okay," ta ce tana gyaɗa kai. Cikin ƙalilan ɗan mintuna sai ga Zaran kamar an sauya ta da wata ne. Bakin Dr. Nasirin ya ƙi rufuwa cewa take, "Ke fa, kada ki ba da ‘yan maza yau, wallahi kada ki sa Oga Haidar ya yi abin kunya a gaban mutane, kin ganki kuwa?" Murmushi kawai ta yi bayan ta kalli fuskar tata a madubi ita ma tana sake dubawa Nasrin ɗin ta ajiye mata wata leda gabanta. "Ga kayanmu da za mu saka, tunda ba a gayyace mu biki ba. Tunda ba a gayyace mu biki ba, da Diya ya ce min sun haɗu da su Hajja ta ce masa kin zo, na tadar mana don mu saka iri ɗaya." "Kai kai duka dai dakta, haba babu komai, mu saka sai su yi mana ɗauri don na ga text ɗin Diya ya ce suna hanya." Ta yi magana tana ware zaninta. Wani irin lace ne mai azabar kyau da ɗaukar idanu. Butter color ɗinkin da aka masa yi masifar dacewa da shi. Haka nan Zaran kamar don ita aka ɗinka shi, kamar yadda ya zauna Dr. Nasrin ɗin sosai ita ma. Sai duka kallo ya koma kansu sanda aka gama wa Nasrin ɗauri aka fara yi wa Zara nata. Daidai sanda aka gama kira ya shigo wayar Dr. Nasrin ta ɗauka da hanzari, "An gama dai ga mu nan." Sai ta sauke wayar tana duban Zara, "Ke, oganki ya matsu yana ta mita. Mu je." Duk yadda Zara ta so Dr. Nasrin ta bar ta ta biya kuɗin kwalliyar, ƙememe ta ƙiya. Haka ta biya sannan suka ɗauki kayansu suka fito. Ya ja tsaki gami da kallon agogon hannunsa ya fi a ƙirga idan banda kada Jafar ya ga kamar ya watsa masa ƙasa a idanu. Bai ga abin da zai dakatar da shi zaman jira ba. Shi totally ma bai shirya zuwa wajen dinner ɗin ba gaba ɗaya. Haka nan yake ji baya son yadda matan su ke karaƙaina a tsakiyarsu. Sai yake ganin sam hakan bai dace ba. Karo na ƙarshe da ya kalli agogonsa ya yanke ma ransa in dai ba su fito ba zai yi tafiyarsa ne. Sai dai shi Jafar ɗin da ya ɗaure wa ƙaryar zuwa ƙarƙashi ya ɗauko su. Ya ɗaga kai da niyyar duban bakin ƙofar sai ya hangi fitowarsu sun jero a tare. Ɗauke idanunsa ya daga kan Dr. Nasirin ya maida kanta. Murmushi ne kwance saman fuskarta har fararen haƙoranta na bayyana. Da alama wata magana Dr. Nasirin ɗin ta faɗa da ta bata dariya. Janye idanunsa ya maida ɗaya side ɗin, har cikin zuciyarsa ya ji inda ya maida ɗin bai yi masa ba. Ya sake canza waje, nan ma ya ji bai masa ba, sai ya ɗauke idonsa ya kuma maidawa inda suke tahowar. Zuwa yanzu sun iso dab da motocin, kana iya gane fuskokinsu tarwal ta hasken fararen ƙawayen da suka haske wajen. Ƙwayayen da suka haske wajen, haka kawai ya samu kansa da zuba fuskar ta idanu. Wani sashi na ransa ya ji yana ɓaci ba tare da ya san dalili ba. Sai ya ɗauke idanunsa daga wajen, ya ma rufe su gaba ɗaya sanda take ƙoƙarin buɗe gidan baya ta shigo. A tunaninta yana gaba, sai da ta shiga ta zauna ta maida murfin ta rufe sannan ta lura da shi. Duba ɗaya dai masa ta kau da kai kamar mai bacci, sai dai kuma yana jin komai, fuskarsa kamar koyaushe a haɗe.
Taɓe baki ta cikin ranta tana mita tana kallon motar su Dr. Nasrin ta wuce gaban tasu kaɗan. Sai su ma suka tsaya daidai, sannan wayarsa da ke ajiye tsakiyarsu ta ɗauki kuwa. Bai buɗe idanun nasa ba dai still ya laluba hannunsa ya ɗauka ya kara a kunne. Murya can ƙasa ta ji ya ce, "Ku je kawai." Sai kuma ya yi shiru yana saurara na sakannin da ba su wuce 5 ba sannan ya kuma magana. "Ban jin za mu iya zuwa." Still dai wayar tashi tana kunnensa na wasu sakanni. Da alama akwai abin da ake gaya masa. Sai ya sauke wayar ya buɗe idanun shi kana ya shiga ya rubuta gajeren SMS ya tura sannan ya maida wayar inda take. Shi kuma ya gyara zaman shi kamar wanda dama can ya shirya wa zaman cikin motar ne. Aƙalla sun kusan minti 10 a tsaye ana ta kira ya ƙi ɗagawa. Yayin da zaman ya ginshi Zara ji take kamar ta fita a motar ta ba shi waje. Don bata san ma'anar zaman ba, shi bai ba da umarni a tafi ba, shi bai maida su gida ba. A haka ta hangi fitowar Jafar ya doso motarsu. Knocking ɗin glass ɗin side ɗin Haidar ya yi sai ya sauke glass ɗin yana dubansa. Hannayensa ya haɗe waje ɗaya yana murmushi, "I'm sorry boss, we apologize you. Madam ma ta ce a baka haƙuri a madadinta." Bakinsa ya buɗe zai yi magana Jafar ɗin ya saurin tararsa. "I know, I know, ka share kawai. Yau ne fa just some few hours an gama an wuce wajen." Bai sake cewa komai ɗin ba sai ya ɗage glass ɗin kawai. Jafar ɗin ya koma motar shi kuma ya bawa direban umarnin jan su. Zara na gefe tana gulma ita da zuciyarta. Mai shegen baƙar zuciya ko me aka yi masa oho. Ni da ma ya fasa zuwan ai gaba ta kai ni. Tsakinta na ƙarshe ya fito fili ba tare da ta sani ba sai ya waiwaya ya dube ta. Suna haɗa ido kowa ya saurin janye ƙwayar idanunsa. Ta tsammaci zai ce wani abu ko zai tanka sai dai babu abin da ya ce. Haka suka ci gaba da zaman kurame har suka isa wajen taron. Kowacce na fitowa daga mota ta nufi 'yar uwarta. Tun kafin ta ƙaraso, ta ga Nasrin na danne dariyarta sai ta zo gab da ita. Sai da ta zo gab da ita ƙasa-ƙasa ta ce, "Allah ya so mu, da tuni muna gida yanzu. Ashe kishin 'yan maza ne ya motsa? To da heavy makeup aka yi miki, da heavy makeup aka yi miki kenan zuciya zai haɗiya? Wannan kwalliyar da ba wani abu aka ƙara miki ba sosai. Abar da aka yi ta sama-sama, lallai sai yanzu na sake gane Aliyu yana da abun ban mamaki." Jin zancen Zara ta yi wani bambara kwai. Dama abin da ya tsaida su kenan. Lallai Nasrin bata san waye ya Haidar ɗin ba. Ba wani kishi. Kishi a ina? Zallar iya mugunta ce kawai irin tashi da ta motsa. Amma a sarari sai kawai ta bi dakta da murmushi. To tun da suka je mazan nasu ba su wani zauna ba, suna ta fama da jama'a, sai dai duk da hakan Zara na ankare da shi. Har yanzu ba wata dariya saman fuskar shi. Sai wani murmushi mai kama da an yi masa dole. Ta taɓe baki ya fi sau nawa duk sanda ta ga yana murmushin gefen baki kai. Allah ka yi mana magani. Haka take faɗa cikin zuciyarta. Cikin haka ne ta lura da wata ƙabila cikin kakin soja, alama ita sojan ce, tana ta bibiyar Aliyu a kusa a kusa duk inda ya sanya ƙafarsa, sai dai babu alama ko ɗaya da ta nuna ya san Allah ya yi ruwanta a wajen. Haka kawai ta dinga jin ƙunci da rashin daɗin zaman wajen har zuwa sanda dakta ta ce tabbi wato dai tawan ba za ta haƙura ba. "Zara, see this woman." Ta faɗa tana nuna ta da yatsa sanda Aliyu ke tsaye yana amsar wani award da ƙananun sojoji suka bashi da certificate of honor. Murmushi Zaran ta cikin salo na basaja, "Manta da ita dakta, ina da labarinta, ni da shi gaba ɗayanmu mun rufe babunta." "Good." Ta faɗa tana jinjina ma Zaran. Cikin lokaci kaɗan bayan an gama ciye-ciye wajen ya soma hargitsewa, kowa na hoto da familin shi, walau matarsa kawai ko kuma da yaransa, wanda yara ɗaya zuwa biyu da ma aka bayar da damar zuwa da su. Daidai sannan Jafar ya zo ya janye Nasrin ɗinsa sai ya zamana inda take ɗin ita kaɗai ce zaune. Hakan ya ba ta damar nutsuwa tana bin kowane abu da ke faruwa a wajen da kallo a nutse. Gefe ɗaya tana jin yadda ƙirjinta ke son ya dawo da ciwon da yake mata, da ta samu ɗazun ya lafa. Wala Allah ko don tun ɗin safe ba ta sake kai komai bakinta ba ne. "Excuse me, please, zan ɗauki wannan kujerar. Hope babu matsala." Ta ji ana faɗa daga gabanta sai ta ɗaga kai ta dube shi. Matashin saurayi ɗanye shakaf wanda da alama ko 30 bai cika ba, kai ta gyaɗa masa tana ɗauke kanta. Ta maida filin wajen. Karo na uku kenan da yake attempting ɗin yi mata magana tana basarwa. Baka ga mutuniyar ba ne? Baka ga mutuniyar ba ne?
Wa Saif da ke tsaye kusa da Haidar ya raɗa masa a kunne. Dariya ma ta so. Dariya na taso masa, bai ce masa ci kanka ba. Sai dai yana sane da yadda take bin sa ɗin. Ya tsani matar sosai, sai dai ta rufe ido ta kasa fahimtar hakan. Yakan ji wani lokaci kamar ya mata dukan tsiya, sai dai ba ɗabi'arsa ba ce. Hasali ma yana kallon duk wani namiji zai daki ɗiya mace a matsayin wawa mara tunani kuma lusarin namiji, wanda ya kamata a kama a yi ta duka sai an jigata shi. Ya ɗan waiga suna magana da wurin suka haɗa ido da ita, ya ɗaure fuskarsa, baya son naci ko kaɗan a rayuwarsa. Dama ɗaya ce ta rage masa da zai yi amfani da ita ya kore ta kwata-kwata daga dukkan sha'aninsa. Yanzu kuwa zai yi amfani da damar. Sai ya soma takawa yana lalubar inda take zaune da idanunsa. Yayin da Tawa ta ci gaba da bin sa a baya, tana tsammanin zai fita ne daga jama'a ta bisa ta fake da yi masa Allah ya sanya alkhairi. Wanda ta tura masa saƙonni ta email ɗinsa, SMS da WhatsApp ɗinsa sun fi guda nawa, amma bai amsa ko ɗaya, amma bai amsa ko guda ɗaya ba. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.